Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna matsaloli da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara kamar yadda kuka saba, shirin ne da ke zama kai tsaye daga nan tashar ku ta Afirka TV 3 domin tattauna al'amuran zamantakewa da kuma tarbiyya. Wanda waɗannan matsaloli guda biyu matsaloli ne masu faɗi kuma masu girma, masu matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Idan zamantakewa ta yi kyau, to za a samu natsuwar da za a ba 'ya'ya tarbiyya. Idan aka ba 'ya'ya tarbiyya, to fa la'alla muna sa rai zai iya zama matashiya ta samun wato warware matsaloli da ake fama da su na rayuwa, saboda wa'annan 'ya'ya masu tarbiyya su za su zo su mulke mu, wa'annan 'ya'ya masu tarbiyya su za su jagorance mu a ma'aikatu, a makarantu da dai sauran wajaje. Wanda kuma da wannan tarbiyyar da aka ba su, insha Allahu ana sa ran su kwatanta adalci, su yi abin da yake shine daidai. Shirin Ku Bani Shawara ne ya karɓi bakuncin Sheikh Muhammad Aminu Adam, na'ibin limamin masallacin Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, shirin Ku Bani Shawara na yau, maudu'in da zai mai da hankali akai, ko kuma in ce abin da shirin na yau zai mai da hankali akai, zai tattauna wato irin tasirin da wayoyin hannu da ma kafafen sada zumunta na zamani da ake handling ɗinsu ta wayannan wayoyi na hannu da kuma kallon fina-finai masu dogon zango, irin tasirin da suke yi a zamantakewarmu ta aure. So da yawa koke na zuwa daga wajen 'yan uwa mata cewa mai gida zai ta sabgoginsa a waje, amma da ya dawo gida in ya samu wayan nan ya makale ma, kai ka ce ita ce matar. Wala Allah wani ma har ta yi bacci ta farka yana kan waya. Wataƙila wasu na ƙarin gishiri da Allah mazan ɗan kwantan aiki ne suke ragewa na mintuna, amma sai su ga cewa abin ya ishe su. Ta gefe ɗaya mazan na kokawa cewa wani lokaci idan aka fara kallon wa'annan fina-finai masu dogon zango, musamman wanda ake yin su a ƙasar waje, wanda kullum aka fara ba hutu sai an zo Asabar da Lahadi, kuma Asabar da Lahadin ma aka tashi sai a maimaito abin da aka yi a satin gaba ɗaya a rana ɗaya da dai sauransu. A su ma mazan na kokawa cewa akan wato yi musu sakaci, a bar musu abinci ya ƙone, a ƙi kulawa musu da 'ya'ya, a ƙi kulawa da su har sai an ɗauki dogon lokaci. Wannan matsala muke son mu fashin baki a kanta. Malam ya ja hankali ɓangarorin duka biyu da kuma duba cewa idan fa aka ƙi hannuwa, to wannan matsala za ta haifar mana da matsalar da kusan take da muni a cikin al'umma. Daga bisani za mu buɗe muku lambar waya domin shigowa in san samu ne tambayoyinku su zamanto akan maudu'in da muke tattaunawa. Sannan kuma idan za ku ba mu misalai da ku rayuwarku da kuma irin tajribar ku da kuka samu irin waɗannan matsaloli, ya kuka yi kuka samu mafita, to da za mu ji daɗi. Haka zalika kuma za mu duba wasu daga cikin tambayoyin da kuke turowa ta shafinmu na WhatsApp. Dakta Shek, idan na dawo gare ka, mun yi batun tasirin wayoyin hannu da ma kafafen sada zumunta na zamani wajen zamantakewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dakta, me za mu buɗe da shi a wannan gaba?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu sauraro, wato lallai ɗan adam yadda Allah ya halicce shi a duniya, wato ɗan gata ne. Musamman iya cikin addinin musulunci, ga imani, ga kyakkyawan aiki. Haka zai tafi duk abin da zai yi a duniya. Tauhidinsa mai kyau yana nan alaƙan a nan tauhidi, kyakkyawan aiki. Sallah da zai yi sai an kawo innal ladzina amanu wa amilus salihat, duk aikin da zai yi. To sai mutum ƙarshe taƙawa ya shigo, komai ya shigo, sai ya samu tafiya aljanna. Duniyan nan ba zama muka zo ba. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya wa Abdullahi dan Umar cewa kun fi duniya ka annaha gharibun aw abir sabil.
Na'am.
Mutum ya zanto a wannan duniyan kaman bako ko kuma wani ɗan tafarki, ka shigo da gari kaza zuwa gari kaza.
Na'am.
Da haka rayuwar aure rayuwa ce babba wanda ɗan adam in yana so ya huta ya kalli gidan annabawa.
Babanmu Annabi Adam sallallahu alaihi wasallam Abul Bashar ya suka rayu da iyalansa.
Na'am.
Aka gangaro annaba duk a zo a kalli gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu da matansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Za ka ga duk 'yan adam suna jin daɗi ne yayin da suka kalli gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma su kansu mata ko maza kowanne kan ji daɗi in yana kallon wannan rayuwar.
Mm. Na'am. Na'am.
Manzon mu sallallahu alaihi wasallama yadda ya riƙe waje, wane ya zo tambaya, wane ya zo tambaya, wance ta zo tambaya, to idan ya dawo cikin gida kuma ma haka dai da kansa ake tambayan wani daga cikin sahabbai, aka ce kana fi mihnati ahli, ya cikin aikin iyalansa.
Na'am. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya shigo daga ƙofa an tare shi, an je an zaunar da shi cikin gida, a kawo ruwa, a kawo abinci, ba a kawo, ba a barin shi shi kaɗai.
Mm. Na'am. Mm.
A ciki a haka ake karatu, a haka ake komai.
Na'am.
Rayuwa mai daɗi. Duk wanda ke so wato ya kalli gida Annabi sallallahu alaihi wasallama da zaman lafiyan da aka yi, har da rigingimin da aka yi, komai an yi a gida.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai.
Saboda matansa biyu, ka san kishi na mata, yadda suka tsananta manzo Allah sallama wajen kishi, Ubangiji ya yi musu alkunya ma bai kira sunansu ba a Qur'ani.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Wanda suratul Tahrim za ka ga mafi yawan ta magananta akan Nana Aisha da Hafsa ne.
Mm. Na'am.
Su biyu, saboda yadda suka kai manzo Allah sallama wajen su danne sauran matan, su su kaɗai suke so a ji labarin su. Ubangiji ya musu faɗa, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
Mm. Na'am.
To a ce Ubangiji ta'ala ga mala'iku, ga sahabbai, ga mala'ika Jibril, duk za a yi yaƙi da mata ƙwaya biyu, ka san ai abin babba ne.
Mm. Na'am. Da sauran muminai. Na'am. Gaskiya ne.
Har da abin ya yi nisa, sanda aka ja kunnuwansu cewa matan annaba ba in suka yi laifi da za a ba su aljanna fa za su tafi wuta.
Na'am. Mm.
Aka kawo kisan matan Annabi Nuh da Lut.
Na'am. Ƙwarai, ƙarshen suratul Imra'atul Lut.
Daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin.
Khalid. Na'am.
Haka in suka yi kyakkyawan aiki, aka kawo misalin matan Fir'auna da kuma mahaifiyar Annabi Isa, amincin Allah tabbata gare su.
Fir'aun. Na'am. Mm. Mm.
Da haka yayin da na sha wahala neman aure,
Na'am malam.
sanyi, ruwa, tsayuwa, ya mutum zai ƙirga?
Da yawa malam. Na'am.
Daga nan mutum zai tashi ma ya tafi wani ƙasan, ba magarinsu ban anguwansu, yana sallan magariba an masu hiran dare ne ya tafi.
Mm. Ƙwarai.
Da ƙyar za a sa shi ya dawo ya bar yarinya.
Mm.
Sallama da ƙyar, sai an yi sallaman ƙofar gida kuma a zo rakiyan hanya.
Mm.
Haka ita ma ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta feshe turare, ta fito, ta ɗan sa igele saboda ka ganta sosai.
Mm.
Amma sai ka ga duk wannan hiran da aka yi, da an yi aure kuma sai ka ga an samu saɓani.
Ƙwarai.
To shi yasa da yadda muke neman aure, in ji yadda nake son wance sosai, yadda ke so na sosai, a ce idan mun yi auren ma haka ake zama, duk wannan matsalar ba za a same shi ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
To yanzu aure sai yake canza salo a gidaje daban-daban, gidajen malamai ne, gidajen almajirai ne, gidajen attajirai ne, gidajen masu mulki ne, kowanne za ka ga yadda ake rigima tattare da al'amura.
Na'am. Mm. Mm.
To kuma a cikin wannan halin sai wannan ita wannan munafuka ta bullo ƙasa, ga amfani ga kirki, tana da amfani tana da tsiya.
Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Yadda ka ga hukuncin da Allah ya wagiya a Ƙur'ani, akwai amfani ga mutane kuma akwai laifi.
Na'am. Mm. Mm. Manafi'u lin-nasi wa ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas.
Yawwa
Na'am.
yawwa, amma wa ismuhuma akbaru, to laifin da waya take jawowa har ya fi amfanin ta yau.
Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mm. Subhanallah.
Shi yasa shi miji in yana son zama lafiya da matarsa, to ya zanto aƙalla dai a waya, aƙalla ko so ɗaya ko so biyu ko so uku, yadda zai kira ta a waje ya tafi ofis, wance kira nan ko ya tafi kasuwa ko wajen wani aiki ko har makaranta ma, wance ya gida, ya ƙoƙari, na bakku lafiya, ya kike ji, ya ɗan ba jagata ta.
Na'am. Mm.
Akwai sunayen da ake kira na jin daɗi da yawa, baby, honey a turanci, larabci ya ƙuratu aini, ya kalbi wa ya sam'i, sunaye dai da mutum zai jawo a abin nan, kowa da sunan da yake kiransa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To sai kaga ana shajja'a ta, ita ma ta ɗan nemo shi, kaga wannan shi sai sa a zauna lafiya.
Mm. Gaskiya ne.
To sai zanto yanzu waya al'amarin ta ya nisa. Duk yadda ka sha a waje, in ka zo gida kana so ya zanto matarka tana kusa da kai. Yawanci idan mutum na so ya zauna lafiya da matarsa, aka ce tun aure Idan dai aka yi aure yau aka ce ka shiga ɗaki ka tare, to akwai al'amuran da kai za ka koya matarka yadda aka ga addini ke.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya zanto gadon ku ɗaya da matarka, ba gadonta daban gadonka daban ba, ba ku shaƙu ba.
Mm.
Manzo Allah sallama za ka ga yadda duk matsayinsa da ya kai shugaban annabawa duka, imamul mursalin, kuma imamul komai kowane gefe, za ka ga matarsa, rungume matarsa a wajensa bai ba shi wahala, ya sumbance ta baya ba shi wahala.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Nana Aisha tana bayani radiyallahu anha, ta ce sukan kwanta da manzo Allah a gado, baya barinta, a jikin shi take bacci. Wani lokaci akwai lokacin da wahayi ma ya zo masa, sai ga ta balle daga jikinsa da wuri.
Mm. Mm.
Wato suna kwance ne suna bacci, sai ga ya fita daga jikinta, ta fita daga jikinsa da wuri.
Mm.
Sai ta ce masa me ya faru? Sai ce wahayi da za a masa. Wani lokaci ta kuma ta fita da wuri daga jikinsa, me ya faru? Ta ce al'ada ne ya zo mata.
Mm.
Kaga suna tare, kowa na jin ɗumin jikin kowa, kuma ana samun tasirin shiga jiki.
Na'am. Mm. Mm.
To amma yayin da tun daga nan aka rabe cewa ya zanto
Ai malam, ɗaki ma yanzu ana ganin kuma kamar shine ci gaba.
to ka gani daban can, to shi ke ja mana ka tun daga na an rabe, tun daga na an rabe.
Ɗakin shi yana farkon gida, ɗakin ta yana ƙarshen gida. Na'am. Mm. Mm.
Ya zanto koyaushe akwai da safe bayan an gama komai a ɗauko mata kaza.
Mm.
Na yarda cewa yanzu a ce wataƙila an haifi 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, to su ma akwai lokacin su ai.
Mm. Saboda yara. Mm.
Akwai abin da za a yi a gaban su, akwai abin da ba za a yi a gaban su ba.
Mm. Gaskiya ne.
Amma dai kar a bar wato ja a jikin yayi baya.
Mm.
Yayin da matarka ta saba riƙe maka hannu, kana riƙe mata hannu a wani lokacin da kuke ku kaɗai, idan ka daina za abin zai riƙa raguwa.
Na'am. Mm.
Yadda idan ma mutum bulala, ji Ibn al-Qayyim, yakan za ka ga lokacin bulalan ta shige shi, amma a hankali take fita.
Ƙwarai.
To shi ma yana taimaka. Shi yasa yanzu wayoyin nan na hannu da aka kawo mana, to matsalar su sai zanto abubuwa ne, miji ya dawo daga wajen aiki ba ruwansa da matarsa.
Mm. Mm.
Daga wayar hanyoyin sadarwar da yawa, wani watakila ya ga wata a wajen aiki, ko wata ta matsa masa a unguwarsu, ko wata a kaza, suna ma ba za a sa sunanta ba, sai ya sa sunan wani namiji ko Ibrahim, ko ya sa Ɗanladi, ko kuma ya sa wani sunan da kai ma ba za ka iya karanta ba sai shi.
Mm. Mhm. Sai akwai sai gyaran fanka, gyaran firji, kaza da sauransu.
Yawwa, to ka gani, kaga dole sai a hankali za a gane.
Na'am.
To wayan ita kuma yawanci babu yanzu kaga wannan wayar ta ni ba na jin tsoron a ce iyali su ɗauka, don ta ɗauka ta duba ba wani abu, saboda kar ma ta ga wani abu, ko security ma ga mata buɗe ta gani ba komai.
Na'am. Na'am malam. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ai neman aure namiji zai yi shi ba sai ta waya ba, zai kayansa a waje ba zancen waya.
Mm. Mm.
Yanzu ko waya ta riga ta ci gaba, akwai abin da ba a faɗanta a ciki. Idan ka ce za mu haɗu ku yi kayan ku ba waya, sai zanto an zauna.
Gaskiya ne. Mm.
To ya zanto matarka in ka dawo gida ita ce WhatsApp ɗinka, ita ce Facebook, ita ce komai.
Mm. Na'am.
In akwai abin da za ka tambaya, akwai abin da za a gyara ta. To su kuma yawanci ka san yadda abin yake,
Na'am.
yadda mu muka sha wahalar nemo aure dukan mu maza.
Mm. Na'am malam.
To dole mace aiki ya same ta in muka zo ta mun kawo ta gida.
Mm.
Ita ne za ta koyar da mu zaman gida duk. Idan matan mutum ta saba masa wanka, to kar ta bar wannan aikin.
Mhm. Na'am.
In ta saba sa masa riga, ta zo ta tsaya ita take sha masa turare da sauransu, kar ta daina.
Mm.
Gidmo tana dainawa, al'amarin zai baya.
Mm.
Ta saba haɗa masa shayi ya sha, ta haɗo ta bashi. Ta saba kaza komai, ita za ta kula da mijinta. An taɓa ba da irin labari, ka san mata ba sa rabuwa da bokaye.
Mm.
Wata ta tafi wajen wani boka cewa tana so ta mallaki mijinta. Duk abin da boka ke cin kuɗi akan wannan ne, ko mulki ko kuma ya za ta mallaki mijinta.
Mm. Na'am.
Sai ta je ta kamo maciji da rai, da rai.
Mhm. Mm.
Ta ce kai, maciji kuma da rai iri kaza? Ya ce da rai, in kin kawo da rai to aikin zai yiwu. Shi kuma wata hikima ya yi kawai saboda ya hana ta kawai.
Mm.
Shi kuma a tasirinsa gwanda ya haƙura da wannan. Ta tafi ta samu masu kama maciji, ta tambaye su yanzu za a kama, suka ce ai abinci iri kaza ta kai har su saba.
Mhm.
Tana kaiwa yau ne gobe ne jibi bata dawo ba, sai ga kamar ma an manta. Har ta iya kama macijin ta sa a cikin ɗan gida hakan nan irin da ake na saƙa ɗin nan da murfi, ta sa ta rufe.
Mm. Mm.
Wata ina zaune ta kawo, ta ce ga macijin ta kawo. Ya ce a da gaske macijin? Ta ce eh. Tana buɗe sai ta ga, sai ga ya ɗago, shi ma sai ta yi tsaye zai gudu. Ta ce a za ka je kuma? Sai ce a a a a to ai kin samu maganin. Ya ce, ta ce me maganin?
Oh.
Ai har inda kin sai da kika kama mun macijin ya zama a hannunki, mijinki ma a hannunki.
Na'am. Mm. To ki yi wannan lallaɓawar da kika yi.
Yawwa, Idan miji dan ƙwallo ne, dole ta san namba 3, ta san namba 5, namba 6.
Za ki kama miji. Mm.
Mijinta mai yawan karatun Qur'ani yana zuwa ta ɗauko ta gyara masa wajen muraja'a.
Mm.
Mai yawan littafin hadisi ne, ta gyara masa, ta ce kaza. Ita ma ta zanto tana cikin ajinsa.
Mm. Za ta dinga mai tambaya akan wasu mazajen ma, wai shi imamun Lalaka'i mai gida littattafai nawa ya rubuta, ko kuma shi Tabuzaki wajen wa yake ruwaya, haka dai.
Yawwa, wasu matsaloli. To ka gani? To shi za ga yanzu al'amari ke ta samun matsala.
Na'am. Na'am. Mm.
Su kansu idan namiji ya tafi gida ba ruwansa da matarsa, akwai wanda zai kulle ɗakin shi ma kar wani ya shigo masa nan.
Tofa.
Akwai kuma
Kasu da ita da 'ya'yan kasu dame shi kenan?
kar a ba a damunsa.
Tofa.
In ya riga ya shiga gida ya shiga, ba wanda zai zo same shi sai lokacin da ya yi izini.
Mulki. Mm. Na'am.
Saboda kaga ba ta da yadda za ta saba da shi, sai ta rasa duk wannan abin take nema ta samu na soyayyan babu. Za ka ga abinci kowane iri ta samu komai, to ita ma a gidansu ai tana da shi.
Mm. Na'am. Amma tana son lokacinsa, tana son ta dinga jin kyakkyawan lafazi daga bakinsa.
Yawwa, wannan abin da aka yi aka ɗaura mata shi auren a gidansu ba za a bata.
Mm. Mm.
Mahaifinta ya san in ta zo gidan aure abin da za a yi ke saya mata gado ya kawo gidan saboda ita da mijinta su zauna.
Mm. Na'am.
To amma yanzu shi wannan miji ba ruwansa da ita.
Mm.
Matarka duk abin da gaya mata za ta yi.
Mm.
In kana so ta riƙa wanka lokaci uku za ta yi.
Mm.
In ba ta yi shara ba duk za ta iya, duk ta hanyar addini. Ana Allah na son tsafta, a riƙa share nan.
Ƙwarai.
Allah na son kaza, manzo Allah sallama ya ce kaza, babu zagi babu duka, sai ka ga haka.
Mm.
To haka ita ma matan ya zanto ta iya magana. Za ka ga so da yawa mata wasu na zama sojoji ne, kuma idan ta zama wa mijin soja za a sha wahala.
Na'am. Kamar ya kenan malam.
Tana so ta masa umarni, za ka ga je ka ɗauko.
Okay.
Shi yasa suka ce idan kana so ma ka zama lafiya ita daga aurenta, wannan ruwan da sai dai ka ce je ki ɗauko min, ka saba je ki min kaza.
Mm.
Idan baka koya mata, baka fara mata tun farko ba, ita za ta koya. Dala mai gida ɗauko min wancan kujerar, eh ɗauko min wancan littafin.
Okay. Na'am.
To sai ka zama kai ne ɗan aiki.
Mata manya.
Yawa, to shi yasa a wannan waya dole sai mun yi hankali da ita.
Na'am malam. Na'am malam. Mm.
Yanzu da yawa mata fitintunin da ya zo ya fi damun mutane, kalle-kallen ɗaya ne ya fi ɗaga musu hankali ko biyu.
Mm.
Ko dai ka ga ta sa data ta kalli YouTube ta kallo, babu tsarin kallon ma.
Mm. Bata ma san me za ta kalla ba.
Komai ake buɗewa a kalla, komai.
Mm. Mai ɗan hankali hankali ta koyi girki, to ana girkin ma wataran kuma sai a bashi duk abin da aka kawo.
Yawwa, yawwa, tunda abin da aka duk abin da ka tambaya zai bayar.
Mm.
In kana so yanzu kamar addini mu da muka saba da addini, mutum ne yake so ji fatawa akan yaya mutum zai zauna lafiya da matarsa, da ya rubuta wa YouTube za ta fito masa da wa'azuzzukan malamai sun kai 10.
Mm. Mm. Na'am.
Zaɓi wanda kake so ka ji.
Mm.
Wata ga malam wani ka sani ga, ko kuma ka gaya mata ma wani ne ke so za ta kama.
Mm.
To amma an batta banda nan kuma sai yanzu wani abu da ya fito TikTok da aka kawo shi, an kawo don a riƙa wa'azi, talla da sauransu.
Mm.
To sai shaɗanci ake, za a ga mace sai ta wuni tana kallo.
Wayyo.
Mijinta ya zo ta kawo abinci ta jibge masa, ta ajiye masa ruwa, ta koma.
Ta manta da shi.
Eh, wata ma da ƙarfin tsiya ta danne mijin, ta bi ƙarfinsa, bai sai mata magana ba.
Subhanallah.
Sai dai a kawo shi. Za ga yanzu rigimar yan aiki yawa.
Mm.
Ai mijinta ya ga yar aikinta yana son ta, ko ya yi mata ciki ko ya kaza, dai ta jawo.
Subhanallah.
Aikin mijinki ke zaki, aikin yar aiki ta miki aikin ki, ta share miki ɗakin ki, ta miki kaza. Amma wata ka on wuya na mijinta ma yar aiki ya ta ba ta wanki.
Mm.
To ya za a zauna lafiya? Shi yasa shi aure gaskiya ne, rayuwa ne.
Na'am malam. Mm.
Neman aure ana iya ƙarya, in ji masana.
Amma in an zo rayuwa auren ita reality ne, ba wani wannan a ciki.
A'a, ai gaskiya ake yauwa. A lokacin za ta san mijinta duk, zai san matarsa duk.
Mm.
Sannan duk wanda yake so gidansa ya zauna lafiya sai dai ya mai da shi kamar ma'aikata.
Na'am. Mm.
Ban ga kaza a nan ba, ina yake?
Na yake na'am.
Ban ga kaza a nan ba. Ko matarka ma kake so ta saba gaishe ka da safe, in ka tashi ta yi sallah ka ce to gaishe ni.
Mm. Na'am.
Mai gida ina gajiya, lafiya kalau.
Har ta saba har ya zama jiki.
Yauwa har a saba. Ita ma ka gaishe ta, ɗan yi raha, ɗan nemo wani abin da za a ba juna.
Mm.
Yauwa ɗan abin nan. To komai zai iya yiwuwa. Amma idan aka bar abin sakaka ya zauna, ba ka so ka ji maganarta, ba ka son ka yi kaza, to wani ma batta ma ba wani abin da za ta shafa. Har kai mata yanzu da yawa za ka ga wata da abokan kawai sun gaya mata akwai abokanai a waje, ta ɗauki waya ta kira wani namijin, shi abokinta ne na hiran waje, ga mijinta a gida.
Subhanallah.
Saboda haka son zuciya sai yawa. Shi ma wata nan da aka ga ana rigima, shi na hira da wata, ita ma tana hira da wani, ko matarsa ba, kuma ya sani.
Mm. Na'am.
To za ka ga wannan matsaloli da waya take jawowa, Malam Umar, abin ya yi yawa.
Da yawa. Na'am malam.
Shi sa waya Wato ta jawo alheri mai yawa a wasu gida kuma ta fi rusa gidaje da yawa.
Mm. Na'am. To malam, mu ce yanzu mun ji kamar a ce a taƙaice wayannan matsaloli.
Na na
To malam, ya za a magance? Sai mu fara da ɓangaren maza.
to
Sannan kuma sai mu buɗe layi domin amsa kiraye-kiraye, tambayoyi.
tambayoyi. To
Malam, to idan ana son a wannan, tunda kamar ɗazu a magana ka ce akwai amfani akwai cutarwa.
akwai shi. Yawwa.
Sannan kuma kamar yanzu a ci gaba na ɗan adam zai yiwa kuma a ce yayi watsi da ita, bai da buƙatar ta gaba ɗaya.
Na'am.
To tunda har zai rayu da ita, to ya kamata ya yi?
Sosai sosai. To gaskiya idan shi miji wato lallai matansa suna da haƙƙi a kansa.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallama ya ga Abdullah bin Amr bin al-As,
Mm.
baban shi ya aura masa ya ta gari wanda yake mai kyau, mutum mai kirki.
Mm. Na'am.
Wata ran manzo Allah sallama baban ya kai ƙaran ɗan wajensa. Bayan baban ya zo gidan baina, ya tambayi matan ya mijin, ta ce mijina mutumin kirki, ga yawan sallar dare, ga yawan azumin rana, sannan ga shi kullum sai ya karanci Qur'ani, amma tun da zo bai taɓa zuwa kan gadona ba.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sai ce ai matsala ya zo.
Na'am.
Matsala ya zo.
An samu naƙasu. Na'am.
To da ya kira shi ya masa nasiha, ya ce kowane abu a bashi haƙƙinsa.
Na'am.
Idan miji ya dawo gida yanzu, haƙoƙin waje kyansa yana dawowa ko dai ya sa aeroplane ko ya kashe wayarsa, ko kuma ba zai ɗauki waya ba sai muhimmiya.
Mm.
Wataƙila akwai wanda dole za su iya masa waya.
Mm.
In ya ga dama a gaya mata, wance wane zai iya bugo min waya, wane ma zai iya min waya, Allahu a'lam.
Mm.
Ko wataƙila mahaifiyata ta min magana ko kuma wata 'yar uwata, amma banda su wayan ko da zai yi ba zan ɗauka ba.
Mm.
To abin da yasa zai kashe wayan wani lokaci in ya bari so dan wa'annan ne, akwai wanda zai iya kiran shi kuma bai ɗauki wayan ba, matsala ne.
Mm.
To sai zanto wayarsa ba ta taɓa taɓa ba ne, maganan wasu Facebook, wasu maganan su kaza, duk ya haƙura da su.
Na'am.
Yanzu ya fuskanci me ya faru a gida baya nan, ya jawo matarsa jikinsa.
Mm.
Idan ma bata iya jawo jiki ba, shi ya koya mata. Zo ki zo. Manzo Allah sallama yakan sa matarsa da na Aisha ta miƙe kafafuwanta ya hau kan cinyanta ya zauna.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wata ran tana al'ada, ya kwanta a kansa na kan cinyanta yana murajan alƙur'ani, tana al'ada.
Mm. Mm.
Me ya ja har take tace masa gemunsa?
Mm.
Duk wannan ne. Saboda haka idan kana daga aiki, jawo matarka a jikinka, ka mata raha ta ji daɗi, ta daɗe bata ganka ba, ku ɗan tattauna, ita ce abokiyar hiranka, ka tuna wancan hiran da kuka yi mai tsayi, to yanzu kaga ya dawo.
Mm. Na'am. Mm.
Yawwa, sannan duk abubuwan ta nema na buƙata a yi, kaga an huta kenan. Sannan in yi ƙoƙari wannan za ga an samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ita ma la'alla idan ta ga, tunda mu maza mu ne farkon masu gyara al'amura, la'alla idan miji ya riga gyara wannan matarsa an riga an samu sauƙi, an samu sauƙi.
Na'am. An wuce wajen shikenan. Na'am.
Domin matan za ita ta ce kullum.
Mm.
Shi yasa musulunci bai bari mace ta auri wanda ba musulmi ba kwata-kwata. La hunna hillu lahum, saboda ita bi take.
Mm. Wala hum yahilluna lahun. Gaskiya ne.
Yawa, idan ka bata kawai ta zama shugaban ƙasan kan.
Ayan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ɗin tana nuna mana cewa su matan bi suke, abin da mazan suka shine.
Yawa, yawa, mu ne bi suke. Yawa, to idan miji ya gyara wannan gefen janib din an huta.
Na'am. Mm.
Saboda haka zai samu damar mata in ta ya ga ta za ta yi wani abu, za ta ce a'a, kin gani ma na ajiye nawa.
Mm.
Saboda haka yanzu ba lokacin ki na kaza bai na kaza sai na lalura.
Na'am.
To sai ka ga an gama da wannan rigingimin babu shi.
Gaskiya ne.
Yawa, tattaunawa zai zo.
Kuma malam, a nan kuma abin zai yi sauƙi akan mazan da suke nuna son zuciya.
Yawa,
Shi ya san abin ba kyau, amma shi zai yi, amma zai hana ta.
yawa, yawa, a ba zai yi ba.
Sai ka ji na cewa kwacewa zai yi, ƙaramar waya zai saya mata, zai kai ƙaranta, alhali shi ga zabgegiyar waya kuma duk abin da baya son ta yin shi yana yi.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya. To yawa
Wala Allah shi ma yana nan ya jera da sunaye daban-daban da ba a ganewa. Ita ma can ta jera wasu garorinta da wasu waye ɗinta dai da sauransu.
sosai. So, ai wanda zai baka haushi, ai wannan masu sauƙi ne.
Na'am. Na'am malam.
Da yawa za ka ga wasu mazajen kallon fina-finan batsa suke kawai, haka su kansu matan.
Mm. Subhanallah.
Tunda yanzu duk lokaci yayi, duk ba za mu faɗi sunan tashoshi ba ne da su suke faɗa, kar wani ma ya samu, ka san lokacin kake faɗa ba wani sai ya ɗauka.
Subhanallah. Eh, na'am. Mm. Mm, ƙwarai sosai.
To sai ka ga sun mai da shi da ma kallon irin yanzu dogon zango ne, watakila in zai ba da wani fa'ida sai ce zo.
Mm. Mm. Mm.
Domin shi kansa kallo a gida na fina-finai makaranta ne.
Na'am. Mm.
Ba wai muna hana kallo ba ne, wani lokaci kallon sai dai ka zauna kana karantarwa.
Mm. Mm.
Nan wajen addini ya yadda, nan wajen addini bai yadda ba, nan wajen addini ya yadda, tunda shi kansa ana so ya zanto yara sun koyi kallon.
Kaza. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Akwai tashoshin da zaka iya hana kallo, akwai kuma wanda zaka bari amma da ana gwada musu hanyoyin da ya kamata.
Na'am. Da ya kamata, na'am.
Yawa, al-irshadat a ciki saboda tafi lafiya.
Mm. Na'am.
To in miji ya riga ya gyara, zai samu sauƙin gyara matarsa.
Mm. Gaskiya ne.
Amma idan dole ne kaga idan kan mutum ya zama yana da iyali, Na ɗaya, ya daina ɗaukan in ta ɓata masa rai zai fushi da ita har abada. Akwai wanda shi yanzu ba ruwansa da matarsa har abada.
Mhm.
A'a, matarka ce.
Zai yi wani abu mai kama da gaba kenan da ita?
Yawwa, gaba nake da ita.
Subhanallah.
Tunda kaga ai al'amari na to ita kuma da ya samu ya kamata ya zaunar da ita, ya wayar da ita, ya mata kaza, kaga zai ɗora ta akan wani babi.
Mm. Mm. Mm.
Wani ba ya ki bata abinci kuma iya da shi.
Mm.
Wani ya ki mata kaza iya da shi.
Na'am.
Wanda za ta gaya maka cewa wani ma mijinta yanzu wajen watan su 3 wata 5 bai taɓa bai kwanciyar aure da ita.
Subhan.
Wanda wannan kuma daraja ce ta ɗan adam. Manzo Allah sallama ya ce mu annabawa Allah ya sa mana son iyalanmu.
Mm. Mm.
Saboda son iyalansu yakan iya zaga matansa tara da wanka ɗaya. To amma ka ga mata to me ba zai sa ta kalli wani a waje ta yi sha'awarsa ba.
Mm.
Bai kawai kwantar mata da hankali babu. To matarka ka ɗauke ta a matsayin ɗanka.
Mm. Na'am.
Lalle kana kar ka ce dan ka ci katte kaza ya gobe ta ba za ta iya yi, amma dai ƙara gaya mata.
Mm. Kuma akwai ajizantaka na ɗan adam, akwai mantuwa, akwai kaza, na'am.
Yawwa, ɗan adam haka yi. Yawwa. To shi yasa Ubangiji ya ga ce mana mu bar kaza, ba zai daina faɗa ba saboda za mu sake faɗawa sai a sake da.
Mm. Mm.
To shi yasa miji shine farkon wanda idan ya gyara al'amura matarsa za ta bi.
Na'am malam.
In ko ta saba yayin da ya mata nasiha bata ji ba, kamar da Ubangiji ya faɗa cikin arrijal qawwamuna, ya mata nasiha take ya mata wa'azi, to kaga ƙarshe har zai kai ga ya mata dan wani dan ladabi, ya ƙaurace mata kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana ko kuma daga kan shimfiɗa ya sauko ƙasa, za ta samu damuwa.
Mm. Mm. Fa'izuhunna, na'am. Mm. Mm. Mm.
To sannan kuma a taya ta addu'a, ya Ubangiji ka sa wance ta riƙa gane kaza, da abin da na faɗa ta riƙa fahimta.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wani abin dole sai an haɗa da addu'a.
Mm.
Ko soyayyen ne da muke, za ka ga san da kake matar ka wataran yayi ƙasa, roki Allah ya dawo da shi.
Mm. Allah.
Allah ka sa san da nake ma wance ta ƙara ƙaruwa ya ragu.
Mm.
So sun ce kamar tsuntsaye ne kan bishiya wataran tashi yake.
Mm.
Shi yasa da aka kawo mawaddatan aka kawo rahma, to sai ga wannan ya dawo.
Rahama. Gaskiya ne. Na'am.
To wannan shine al'amura. Shi in miji ya ji tsoron Allah kuma ya gyara gidansa to za a zauna lafiya.
Mm. Gaskiya ne malam.
Yawwa, amma kar ya zanto ya bar gidansa a sake yadda kowa ya abin da ya ga dama, to wannan matsala ne.
Mm. Na'am malam.
Yawwa, amin amin amin.
Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam lokacin da zama sanar da masu kallo cewa insha Allahu mun buɗe musu layi domin su kira su yi tambayoyinsu kamar yadda kuka ga layi ya wuce ba da daɗe wannan ba a akwatin talabijin.
Na'am, masha Allah.
Insha Allahu da shine za ku kira domin yin tambayoyinku. Haka zalika kuma za ku iya turo mana da rubutaccen saƙo ta layinmu na WhatsApp. Bari mu karɓa wayar farko a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Malama Zahra.
Wa alaikum salam.
Ya ba an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau malam, ya gajiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannu sannu. Bismillah.
Wa alaikum salam.
Rage sautin akwatin talabijin sai ki ji mu ta waya.
To shi kenan malam.
Daga Borno ko Yobe ko Kano?
A daga jihar Yobe.
Yobe, to bismillah malama, bismillah.
Kawai ba komai ba ne, na kira an gaida malam ne, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, muna amsawa. To mun gode sosai.
Allah
Allah ya
A kusa da ku ko gidan kanne
ya saka da alkhairi, muna ƙaruwa da waɗannan abubuwan da ake yi.
ko gidan kanne ko gidan yayu, ba inda matsalar wayar ta taba girma har sai da kuka yi sulhu ko?
Akwai da yawa ma malam, amma dai komai ya daidaita insha Allah.
Wala akwai? To fa. To alhamdulillah, haka ake so, haka ake so. To mun gode.
Wallahi kuma tun da aka yi shirin nan lokacin na farkon nan, sai da cewa ɗan uwana ya hau Facebook ya gani, shi ma suna samun matsala da matar shi, abin da aka faffaɗa kuma an gyara.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah. Shine fatan mu kullum idan aka karantar a aiki da karatun.
Wallahi Allah ya saka da alkhairi.
amin amin amin
Amin ya rabbal alamin. Mun gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode sosai Malama Zahra. To yayi, muna godiya sosai. Yan abin da muke kira ga duk wanda ya samu nasarar shigowa cikin shirin kai tsaye, to sai ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa ya ji mu ta waya. Shi yasa ba daga mutum yana tambaya malam yana ba shi amsa ba, sai an bari wani ya gama tambayarsa an karɓi ta wani sai a haɗa tukunna a ba da amsa. To malam, ina ganin kafin wata waya ta shigo bari mu sake laluba layin mu na WhatsApp. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jazakumullahu khairan, daga Shahadata
amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ruqayya Ahmad Bala. To muna godiya malama Ruqayya. Alaikum assalam wa rahmatullahi malama Saratu, da fata mun lafiya.
Lafiya kalau malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Zan san dai.
To masha Allah malam, da Allah so nake a bani shawara.
Na'am, bismillah malama Saratu.
Da cewa muna tare da mijina da 'ya'ya guda biyar.
Na'am.
To sai zo daga baya irin bashi zai mishi yawa.
Mm.
Sai ce zai zo garin su Zai je da dama ya gina gida a garin nasu.
Mm.
To dai gaskiya ni ban taɓa zuwa garin nasu ba, shi ɗan Gombe ne.
Eh. Eh.
Sai ke ce min idan ya tafi zai sai da gidan garin su ya dawo, sai ya biya bashi, sai ya zo nan mu ci gaba da rayuwa.
Na'am.
To a gaskiya yanzu ya tafi, yanzu ya kai kusan shekara kenan in wannan babbar sallar ta zo.
Na'am.
Gashi nan bai dawo ba, sai dai wata rana yakan mana waya, sannan wata rana kuma zai ɗan turo mana ɗan kaɗan daga abin da ya samu, amma wanda daga ni sai 'ya'ya.
Mm. Saƙo.
Yanzu kuma 'yan uwana sun matsa da cewa su sai an mayar musu da yara.
Mm.
Da yaran kuma ƙanana ne, dan babban su ma bai fi shekara 7 ba.
Na'am.
Kuma gashi su biyar. Yanzu goyo nake, ko da na haihu baya nan, dan su aika wa yaro rago ko wani abu ma duk bai taso ko dabino ba a bayar ba, saboda ban da wannan gatan.
Mm.
To yanzu ya tafi ya bani.
Mm.
To shine shawarar da nake nema malam. Tsoro na kar a je a kai shi, a kai yara ƙauye su zo su lalace.
Mm.
Ni kuma gani nan bani da wani gata sai Allah. To wani shawara ake ganin za a bani? Kuma in an ce za a rabu malam, wa zai ɗauke ni da wa'annan 'ya'yan nawa guda biyar?
To insha
Na gode.
gaskiya kin yi hangen nesa mai kyau, kuma insha Allah za ki shawarwarin da malam zai bayar in Allah ya yarda. To mun gode sosai. To mun gode sosai. Aha, mun gode sosai. Na'am. To ina ganin malam, ina ganin za mu fara duba tambayar Malama Saratu saboda yanayin lokaci ba sai mun tara tambayoyin da yawa ba.
Na'am.
Malam, kamar yadda take faɗa, an yi aure kuma har an samu arziki na 'ya'ya biyar, larura irin ta yau da kuma bashi yama mai gidan yawa, ya tafi yankin su domin sai da wani gida da ya gina a can ya mallaka, kuma abin dawowa ya gagara, gashi ana neman shekara.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
A cikin abubuwan da take kokawa shine yan uwanta suna maganin cewa a ɗauki yaran a kai mai tun da shi bai dawo ba. Sannan ta yi tunanin cewa idan aka ce rabuwa za a yi a wannan hali akwai matsala, amma ina ganin ga waya mun sake samu, bari idan muka amsa waya sai mu dawo kan tambayeta.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Assalamu alaikum Malam Abubakar. Barka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, ina wuni?
Barka dai. Alhamdulillah malam, lafiya kalau.
An wuni lafiya aiki?
Lafiya alhamdulillah da godiya.
Sannan ku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Muna jin daɗin wannan shiri kuma muna ƙaruwa sosai.
To alhamdulillah.
Fatan Allah ya ƙara muku ɗaukaka da
Amin.
Amin.
jagoranci baki ɗaya.
Mm.
Amin amin. Mun gode sosai.
Shi kuma malam da ya zo, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
To sai Allah, Abubakar ne daga Kaduna.
To Malam Abubakar, mun gode sosai. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To malam, wata shawara za a ba Malama Saratu? Take cewa a cikin abin da take hangowa idan an ce a rabu saboda wannan matsala, so kuma ya za ta yi da waɗannan yaran da dai sauransu.
Na'am. Akwai matsaloli da yawa. To abin da ya kamata ta yi da farko dai ta ƙara haƙuri.
Na'am malam.
Iyayenta idan suna nan a ƙara ba ta haƙuri, a ɗan kula, a ɗan ƙara ɗaukan nauyinta.
Na'am.
Sai a samu wani daga waliyinta na nan ko wasu wanda suke kula da ita, a daure a tashi a je a sami shi mijin.
Na'am. Mm. Na'am. Har can garin da yake.
Yauwa, har garin da yake a zauna da shi, a hakaito masa wannan damuwoyin da ake ciki yadda za a ga me zai fuskanta a ciki.
Mm. Mm. Mm.
Da Allah aka yi sa'a sai kaga an samu sauƙi.
Na'am.
Shi kullum aure ana so ya ci gaba ne.
Gaskiya ne. Na'am. Ba a dinga katsewa sauransu.
Yawwa, yawwa, in aka same shi la'alla aka ji uzurinsa akwai hanyoyi.
Na'am. Mm.
Kuma har ila yau in akwai dabarar da 'yan uwan za su yi ma 'yan uwanta, saboda su 'yan uwan mace so suna ana so auren ya ci gaba.
Mm.
To in akwai hanyar da za a yi a taimake shi ma mijin don auren ya tabbata, a taimake shi.
Mm. Ko cikin yayunta wani ya bashi jari ko ya kai shi kasuwar da shi yake neman arziki su yi neman tare duk ya na'am.
Yawwa, yawwa, yawwa. Wannan shine Malam Umar. Ya fi a ce an raba auren. Eh, gwanda ta yi haƙuri a je a neme shi.
Mm. Na'am.
In aka neme shi la'alla zai kawo uzuri, sai a ga gidan ne bai sayu ba ko kuma me ya riƙe shi a can.
Mm. Na'am.
In akwai dabarar da za a yi, saboda yanzu an ce duk wanda ya aurar da 'ya to sai ya haƙuri.
Mm.
Da ya ji mijin akwai rigima gwanda ya tambaye shi me lafiya, in buhun shinkafa za ka ɗan kai mai da mai a kai masa sama sama.
Gaskiya ne.
Ko asibiti a kai, kai ma ka je ka ba da guduma, kana so 'yar ta zauna ne.
Mm. Gaskiya ne.
Al'amari duk ya canza ya kai mutane nesa da yadda ba za su abu.
Subhanallah.
To shi yasa sai dai ta yi haƙuri, eh, waliyai su cika ciki.
Na'am. To malam, ya za ta yan uwan nata kusan za ta lallashe su kenan tunda su kamar abin ya fara isa su.
A lallashin su za ta yi. Eh, gwanda ta gaya waliyi ya yi haƙuri a je a gan shi.
Mm. Mm.
In ma su ba su ba shi dama ba, ita ta bi shi ta daure. Ta je ta da 'ya'yan a je a gaida in mahaifinsa na da rai ko mahaifiyarsa ya fi.
Mm. Mm. A gaishe su.
In ma cewa aka yi ta koma can, to gwanda ta koma can 'yan uwanta su gani ana dai tare da mijin ya fi.
Mm. Mm. Mijin, na'am. Allah ya saka da alheri.
Ai an riga an ɗaure ta tunda ta haifi 'ya'ya biyar sai gwanda ta yi haƙuri.
Na'am, na'am malam. Allah ya saka da alheri. Na'am, to bari mu laluba ko muna da wata wayar kafin mu wuce.
Yau Malam Umar.
Salamu alaikum Malam Musa.
Gashi nan ina ji.
To yanzu za a ɗauka.
Malam Musa, rage sautin talabijin, an riga an ɗauka.
Wa alaikum salam malam, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Eh, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Allah taimake mu.
Amin,
Allah mai
Amin, amin.
amin, amin,
da malam gida lafiya da kai, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
amin.
Amin ya rabbal alamin, muna godiya. Mun gode sosai.
Malam, ina da ɗan tambaya ne game da iyalina.
Na'am.
Eh, tana amfani da waya wajen yin karanta littattafe-littattafe.
Mm.
So ni kuma ba na buƙatan hakan saboda na hana ta yin WhatsApp, ta ce eh ta ji ta bari.
Na'am.
So kuma sai tana karanta littattafe-littattafen Hausa. Sometime karatun Kur'ani ya zama ya yi kaɗan, kuma Allah ya bata basiran karanta Kur'ani. Amma sai ya zamo karanta littattafan ya fi yawa.
Na'am. Irin 'yan Nobel ɗin nan da ake yi na soyayya ko kuma wa'anne iri, ko na koyon ƙa'idodin rubutu da sauransu?
Don koyaushe in ba su ba, na soyayya.
Na gani, na'am. Mm.
So shi ni kuma eh, na soyayya.
Na gane, na gane, na'am.
Na soyayya.
Mm.
Sometime in na zo su zan gani take kai ko in dawo aiki sai ta kafa hujjan cewa ai ni ina WhatsApp.
Mm.
To ni ina WhatsApp, amma ni ina nuna mata WhatsApp ɗina ba tare da waɗansu nake ba, sannan kuma hanyar kasuwanci na ne.
Mhm. Mm.
Amma ni a raina ba na buƙatan abun. Amma kuma in na yi nuna fushina na ta yi daure zuciyarta ta daina shi, ta ƙi ta bari. To shine nake neman malam don Allah ya wayar mana da kai game da wannan abun da take yi ɗin.
Mm. Shawara.
Ni na sha gaya mata ban ga fa'idan
Alaraini, kuna kallo yanzu tare? Kuna kallon TV tare da ita ko kuma kai kaɗai ne?
Yanzu ma muna tare da ita.
To insha Allah ai za ta ji shawarwari daga malam, ko in ce za mu ji gaba ɗaya insha Allah. Mun gode sosai. To yayi Malam Umar, mun gode sosai Malam Musa.
Muna tare malam.
To insha Allah Malam Musa za ka ji amsa a wajen malam yanzu nan ko insha Allah. Na'am. To malam, kusan shi sa'ad da muka yi ita iyalinta Malam Musa tana tare da ita, kuma ka ji dai malam irin hujjojin da take kafawa, duk da ana samun, ni na ganin zaman da daɗi har ana ɗan tattaunawa ɗin.
Tana tare da ita. Ka gaskiya ne. A sosai ma kuwa.
Eh, to malam, a nan wace shawara za a bata da farko ita, sai shi ma kuma shawarar da zai ci gaba da bi da ita?
A to, da farko za mu fara ba shi haƙuri a madadinta.
Na'am.
Eh, haƙuri shi shugaba kullum shugabanni suna shan wahala.
Allahu akbar, na'am.
Aka ce Malam Musa ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa akwai aiki. Ko sarkin kasuwa aka ba shi ko na anguwa zai sha wuya.
Gaskiya ne. Na'am.
Ballantana mace.
Mm.
To kaga an ce mace general na soja ma tana gagarinsa.
To fa.
Bindigogi ba su gagare shi ba amma sai yauwa.
Amma mace sai ta caza mai kai.
To Malam Musa a yi haƙuri.
Na'am. Mm.
So zama da mata gaskiya ibada ne, akwai haƙuri.
Na'am.
Da haka kar ka janye wajen gaya mata abin da kake so.
Mm.
Lallai ka gaya mata abin da kake so ta yi naka shi ake fara gabatarwa kafin nata. Shi shugaba kullum maganarsa ake fara gabatarwa in ba saɓon Allah ba ne kafin na mabiyi ya biyo.
Mm.
Ita kuma ita mata ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ta rage karanta littattafan soyayyan.
Mm.
Ai yanzu kin riga kin samu wanda kike so.
Mm.
Ba za ka hana ta duka ba. A cikin maimakon ta karanta 50, a'a, in ta karanta ɗaya ma a sati ya isa.
Na'am.
Saboda yanzu duk wanda za ta yi soyayyan gashi nan.
Mm.
To saboda a ga soyayyan ya bayyana, to ai wanda idan ya dawo gida ta fara bayyana masa soyayyan.
Mm. Ok, ta ajiye shi littafin sai ta.
A ta zo ta kwanta, ina zuwa ma ta zo ta zauna a kan kafaɗansa tana tsaye ta saukar masa da wasu gajiyansa da ya gaji da su.
Na'am.
Yawa yanzu shi littafin ta ɗabbaka karatun littafin yanzu a kansa shi ma zai ji daɗi ai.
Mm. To ai malam, abin da yake sa yanzu yan uwan matasa suke gudun wa'annan littattafan, shi littafin masu rubutun suna wani abu da Bahaushe yake cewa wuce gona da iri ko wuce makaɗi da rawa.
Eh, na'am. Haka ne. Haka ne.
Shi mijin da ake kwatantawa a nan littafin, to duk duniya malam sami irin shi akwai wahala.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya yi karatunsa a ƙasar waje, fari, dogo, kyakkyawa, mai hanci, kuɗi ya tara billions.
Gaskiya ne.
Malam ɗan hutu ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. To shi wannan mijin malam ko neman abincin ma baya fita.
Wallahi gaskiya haka ne. Gaskiya ne.
To wani lokaci la'alla ana gudun kada wannan abin ya musu tasiri, ta ce lalle mijinta sai ya yi tsalle daga aikin da yake da ya haura ya kai wannan na Nobel ɗin da shi baya fita, illa iyakar shi ya ɗaga waya ya kira kuma ya aje ya wanke goma ya tsoma ashirin da dai sauransu.
Ya mata nisa. Gaskiya ne. Ya koma wancan. Gaskiya ne. Gaskiya ne Malam Umar. Gaskiya ne.
Na malam.
Gaskiya ne.
A'a, wato ka san aka ce rai dangin goro.
Sai da ruwa.
Sai ya sauke ta a hankali ta sauka, sai ya dawo da ita. Yanzu duk kisoshin take so ta ji a gidan annabawa babu.
Akwai malam hadda.
Yadda manzo Allah ya zauna da matarsa Juwairiya, ya suka zauna, ya suka zauna da Nana Hafsa, ya aka zauna da su Ummu Salama, duk ta ji kowace ta ɗauko ta riƙa, ai wannan sai ka ga an zauna lafiya da ita.
Na'am. Salama ƙwarai.
To wata za ta iya karanta wancan, zan ta san abin da al'umma yake, amma dai in ya ce baya so ta yi ƙoƙari ta daina, shine zaman lafiyanta.
Gaskiya ne. Ta bari. Na'am.
Ai dama shi aure kamar aiki ne, ga dokoki, bari na bari yi na yi.
Ina yi, na'am.
Amma mijinki ke ba ki ce yi kaza ko kare kaza ba, sai dai ta hanyoyin laluma.
Da ɗan ba da shawara ɗan.
Yawwa, da ba da shawara. Amma ke take zai iya ce bar kaza, ki bari ki zauna lafiya. Ba lalle ba ne, ba daidai ba ne ki kawo masa dalilin WhatsApp, sai dai idan kin ga laifi yake yi ki gaya masa laifi kaza bai dace ba. Ko da aure zaka nema, bai halatta a ce matarka tana zaune kana rubuta wasiƙa wa budurwar zaka aura ko bazawar da kake so ba. A wannan ka bar shi sai baka ba a gidan ba, gwanda a yi na aikin kawai. Da haka ita ma ta yi haƙuri, ta yi biyayya wa mijinta don ta zauna lafiya.
Na'am, to malam sai abin ƙarshe da katsi malam ce ya ce tana da fasaha wajen karatun Qur'ani.
Nan
To malam, wani irin falala shi karatun Qur'ani yake da idan muka kwatanta, duk da subhanallah bai ma kamata a kwatanta ba da wannan rubutu da ɗan adam ne ya tsaya ya shaci faɗi dan.
to mu ɗauko mafi nisa.
Na'am.
Duk da malamai wasu suna da magana da hadisin. Yayin da ta karanta Ƙur'ani duk tun daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, mala'iku 70,000 za su yi mata addu'a. Idan da safe ta sauka har zuwa yamma, inda yamma ta sauka har zuwa safiya.
Allahu akbar.
Ai ba a kwatanta shi, duk harafi ɗaya lada 10. Shi duk zikirai ma ba a haɗa shi da Ƙur'ani.
10 ƙwarai. Allahu akbar.
Yanzu aka ce mutum ya la ilaha illallah wa la sharika lahu, kaga jerin kalmomi da harfofi da yawa, amma sai a ce idan kai 10 ne za a ma kaza.
Kalmomi.
Amma shi Ƙur'ani alif ladansa daban, lam ladansa daban, mim ladansa daban. Tunda tana da Ƙur'ani a ta samu babban Nobel ma.
Na'am.
Su sahabbai a wajen su Nobel ɗinsu Ƙur'ani.
Na'am.
Manzo Allah kwana 3 yake karanta Ƙur'ani, kullum izo 20.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi bin Amr da muka faɗa ɗazu kullum sai ya karanci Ƙur'ani duk. Abu Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari kullum sai ya karanci Ƙur'ani.
Dari, na'am.
Ga dattijai ma irin Sayyidina Usman sai karanci Ƙur'ani kullum. Ai babban Nobel a wajen mutum Ƙur'ani.
Allahu akbar, na'am.
Sannan littafan hadisi su biyo baya. To ta riƙa ɗauko kissoshin da ke cikin Ƙur'ani, ba za ta iya karanta su ba har ta mutu.
Na'am.
Balantana hadisi.
Oke, tama ne misali a ce an yi kisa Annabi Yusuf alaihi salam, me ya faru daga ma aihuwarsa, yarintarsa kaza har zuwa lokacin da ya mallaki wannan gari da dai sauransu.
Yawwa, ta jiya aka rayu. Yawwa. Yawwa.
Na'am.
Yawwa Malam Umar, to kaga ai za ta ƙaru. Duk malamin da ka sani a duniya za ka ga masa har yanzu akwai ilimin da yake so gane a waje kaza.
Ƙwarai.
Saboda arabta shay'an wa ghabat anka ashiya.
Gaskiya ne.
Yawa, wani abu ka sani har yanzu akwai abin da baka san su ba.
Malama da suka yi nisa ma har wani lokaci in suna biya Ƙur'anin khawatir suna faɗo musu cewa shi sai ma yanzu sai da ya ma Ƙur'ani biyawa na 60 sai ya gano alaƙar ayan nan ta baya da ta gabanta, sai ya gano alaƙarsu da sauransu.
Yawwa. Yawwa. Sosai. Sosai. So da haka to matarsa ta ji daɗi.
Na'am.
Eh, lallai
Ok malam, to yanzu dai kamar malam kana saka ce ta yi wani jadawali ko timetable, a ce kwanakanta guda 6 ta yi Ƙur'anin, kwana ɗaya na ƙarshen makon ta ɗan samu ɗan so babbar cuta da su, kasan duk sunaye haka ake ta wanda na'am, irin wanda ba zai damu ba shi mai gidan in ya na'am.
ya kamata. Gaskiya. Gaskiya. Ɗan nishaɗin. Yawwa, ta ɗan leƙa. Amma shi ma wanda ba zai kawo matsala ba. Yawwa, sannan kuma dama kowace mace ta sauke mijinta inda yake.
Na'am.
Lallai matan take auren babban hamshakin mai kuɗi mai miliyan 1000, ai ba daidai ba ne da mijin da ke da naira 500,000.
Gaskiya ne.
Yawwa, kowa da mijinta.
Na'am.
Eh, kawai ta yi ƙoƙari ta yi biyayya tunda mijin nan nata shi haka Allah za a mata shi. To ta nemi yadda zai yi farin ciki da ita ya ji daɗi. Yayin da ka kalle ta ka ji farin ciki.
Na'am.
In ka ce yi ta yi, in ka ce bari ta bari.
Na'am.
To sai ta samu. Dan kwana kaɗan za a ce ta tafi. An koma lahira.
Gaskiya ne. Na'am, haka rayuwar take.
To ita daga cikin tambayan da za a yi mace a lahira har da mijinta ya suka zama lafiya. Da an ce mace ta mutu, sai akan tambaye shi numfarfashin. Ya ce ai ya kawai an yadda ƙwallon mangwaro ne don a rabu da kuda, ta shiga rigima.
Subhanallah.
Amma a gan shi iya cikin damuwa, wannan matan ba zai iya samun ta ba.
Na'am.
To wannan shi ake so da ita.
Allah sarki. Na'am malam.
Za ki ji tsoron Allah, baiwa Allah, ki bi mijinki, ku zauna lafiya.
Na'am malam.
Abinda mijinki yake so ki yi tunda ba saɓon Allah ba ne ki yi.
Na'am.
Shi kuma ki taimaka masa wajen harkokin ma. In za ki tashi abubuwan da ya shafi wasu na sana'arsa ma, a duk ba laifi ba ne.
Na'am. Ki mai lissafin ranar kaza ka ki buga ki ce mai gida, din da wasu mazan ba sa so, mai gida yau an ci ribar 50,000 da ya faɗa account ɗin da za a tura.
Ki kawo maka. Yawa. Wannan shi ne.
To malam, an fara nuna mana lokaci, amma ina ganin bari mu Amsa ko da tambaya ɗaya ce cikin tambayoyin da suka zo ta WhatsApp.
Gaskiya ne. To.
A ciki akwai wadda ta shigo da zafi zafin ta bai wuce minti 2 ba, take cewa, malam, tambaya ta ta biyu, na tsallake ɗayar.
To ba laifi. Na'am.
Idan mijina yana ɗaki na baya hira da ni, sai dai ya dinga yin chatting, amma kuma idan yana ɗakin abokiyar zamana sai ya kashe wayan ma gaba ɗaya.
Na'am.
Idan na yi masa magana sai ya hauni da faɗa.
Gaskiya ne. To wannan miji gaskiya ya ji tsoron Allah. Dama iya daga cikin abin da ka san mata su sun riga sun ce mu ba mu munafukan mata ne maza. Ni mai mata biyu, uku uku, mutum shi munafikin mata ne.
To na malam.
Wato kai miji kai kake sa matanka su zauna lafiya. Wannan wayar ko kishiya ta yi waya, to gwanda ka bar shi ya zama miss call.
Na'am.
Idan ka fita kayan magana ba a son ka san me kai da wancan ko ka yi wannan. Sannan inda ka kashe wancan waya a wancan ɗakin, wannan ɗakin ma fa ɗaki ne. A kashe wayan a yi hira da ita, a gamsar da ita. Domin nutsuwanta nutsuwanka. Rashin duk wannan faɗan da yake mata shi ma bai cikin nutsuwa.
Na'am.
Me ya mai ita abokai aboki faɗa, gwanda idan baya son ta ne ya haƙura da ita. Mata an abokananmu ne, inji manzo Allah sallama, na farin ciki da baƙin ciki ma gaba ɗaya. To da a ce mun cutar da su har shi yasa ga aka ce duk wanda ya aure, Allah ya ce wala tamilu kullal maili fatazruha kal mu'allaqa.
Maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Wannan an faɗa na son zuci, na zuci ne. Yadda kake son Hafsa ba za ka iya son Aisha haka ba, ko yadda kake son Aisha ba ka son Hafsa ba, amma ba na yau da kullum ba. Da haka rabon kwanan nan da kai, inda ka shiga ɗakin ta ka ji tsoron Allah, ka kashe wayar, ku yi hira, ita ma a bata lokacinta. Kaga wannan alamun gida ɗaya ake, tana fahimtar abin da can ake nan ake. Dama ba mijin da ya fi shan wahala wanda ya haɗa matarsa gida ɗaya. Shigowarsa gida ma suna gani. An ce wanda yake da mata biyu ko uku ko huɗu a gida ɗaya, in zai shigo gida to zaman lafiyarsa sai dai sun koyar da kansa, assalamu alaikum, ya shiga. Saboda wajen da ya fi kallo za ce to ne ya fi so.
To fa
Ko tambaya za a yi a cikin ɗaki, kaga wata ba ta da ba, idan ya leko da Allah wancan a ɗakin ki mun kaza, za ta dawo da kanta ce a'a kalli can. Yau ba ɗakin ta ba ne, ka kalla ka yi tambayan in ya so a kama.
wai lalle.
To wanda ya tara su gida ɗaya ya fi aiki.
Sannan mala ana ƙirga lokacin agogo da Allah ranar wane aiki ya kare da wuri ko bai samu yan waldar da yake yi ba ko ba wuta ya dawo gida, shi ma sai a ce na.
Ya fi aiki. Yawwa. To wannan to gaskiya wannan sai an dage. Manzo Allah sallallahu alaihi kula duk haka yakan ba matarsa nishaɗi. Za ka ga Hafsa tana da zafi, amma yana ba ta lokacin hira, a tattauna da ita.
Na'am.
Domin ita ta kaga a cikin kaga ka dubi Ummu Salama, wata ran ita aka ba sako ta gaya manzo Allah sallama ya daina sauraron kyauta a ɗakin na Aisha.
Na'am.
Amma bai ba ta ansa ba. Sanda aka ta ɗauki lokaci tana matsawa sai ce ni ba na so a cutar da ni a kanta, a daina wannan magana.
Allah sarki, Allah sarki.
Saboda dai a zauna lafiya.
Na'am, Allah sarki.
Yauwa, don haka wannan miji muna jan hankalinsa ya ji tsoron Allah, ya taimaka wannan baiwa Allah.
Na'am.
Ba ta da kowa a duniya irinsa. Matarka tana ji a duniya ba kowa sai kai.
Gaskiya ne.
Da haka kai ma ka gwada mata kai ma rajulun ne minal mu'minina rijalun.
Na'am malam. Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Yauwa, amin.
Ina ganin malam larura ta tambayoyin masu kallo da suka yawa, za mu tafi kashi na biyu na wannan shirin in Allah ya sa da dama mako mai zuwa.
Na'am. Na'am. Yam.
Sannan idan mun samu dama za a iya jin ra'ayin al'umma akan wannan matsala insha Allah.
Akai. Na'am. Na'am.
In Allah ya sa kuna da lokaci sai mu dora.
Eh, na'am.
Yawa da ku turo tambayoyi ta nan da Allah sai a mana haƙuri.
Na'am.
In Allah ya yarda mako mai zuwa idan muka zo ƙarashin wannan topic din za ku ji amsoshin tambayoyinku. Kuma har yanzu a rubutun ban ga wani namiji ya yi ƙorafi ba, mata ne suke ƙorafi akan mazansu.
To.
Ko dai sun kasa shanyewa abin da ake musu yayi yawa. Ina jin malam sai an samu guduman kwakwasan kan mazan nan, amma ba ni na ba da shawara ba malam, wannan tunani ne da irin na kuma da samu gudumar da za a kwankwashi kan mazajen nan.
Gaskiya ne. Ai maza suna da sauƙi kuma suna da kirki.
Ko malam? To malam sai akwai wa mata dabarun da za su wanda da insha Allah.
Ai zauna da maza insha Allah. Allah albarka.
Ta da godiya bala. A madadin shi Shaga Muhammad Amin Adam da ya kasance da mu tsawon wannan sa'a ta wannan shiri na Abilimar masallacin Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, da ma abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi da ke ɗaukan hoto, sai Usman Muhammad Alhassan da kuma Umar Tahir da Abdullahi Umar, sai kuma Ahmad Ishaq, sai Rabiu Ibrahim Yusuf da Ammar Muhammad Suleimani.
Masha Allah.
Mai gabatarwa Umar Alhaji su ne ke cewa kasance lafiya, da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa ta bayan fage muna godiya sosai. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.